Su kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ta saba ɗaukar nauyin kamuku a kowane mako.
A cikin shirin namu na wannan lokaci muna ɗauke da rahoton wata ganawa da gwamnatin jihar Kano ta yi da tawagar Bankin Duniya a baya-bayan nan. An gudanar da babban taron marubuta da masu waƙen baka na ƙasa da ƙasa karo na biyu. Akwai rahoton taron sada zumunci da kwamitin matasan unguwar Zango suka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata, mai taken Zango Facebook Connect. Waɗannan da ma wasu rahotanni na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Sa'adatu Salisu, ta samu gabatar da shirin tare da
Kabiru Yusuf Garba. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za ku dakace mu domin mu karɓi wannan saƙon. Idan mun dawo sai mu dora. To madalla, barkanmu da dawowa. A ci gaba da gudanar da ayyukan bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano a baya-bayan nan ne gwamnatin jihar Kano a tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta karɓi bakoncin tawagar Bankin Duniya a fadar gwamnatin jihar. Wannan ziyara ta ƙunshi manyan wakilai daga Bankin Duniya da suka bayyana aniyar ta haɗa hannu da gwamnatin Kano domin inganta ayyukan raya ƙasa da walwalar al'umma. A yayin ganawar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana aniyarsa da kuma ƙudurinsa na sauya fasali tare da bunƙasa tattalin arziki da ci gaban Kano ta hanyar aiwatar da shirye-shiryen da za su amfani kowane yanki a jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa haɗin gwiwar da Bankin Duniyar zai taimaka wajen samar da sabbin damarmakin ayyukan yi da inganta harkar ilimi da harkokin lafiya da kuma bunƙasa muhimman abubuwa na more rayuwa. A nasu ɓangaren, wakilan Bankin Duniyar sun bayyana gamsuwarsu da irin hangen nesan gwamnatin jihar Kano, inda suka tabbatar da goyon bayansu a fannoni daban-daban da suka hada da ci gaban birane da inganta muhalli da kuma inganta tattalin arzikin noma. Wannan tattaunawa na ɗaya daga cikin jerin irin tattaunawar da gwamnatin jihar ke yi da hukumomin ƙasa da ƙasa domin ƙara jawo masu zuba jari da ƙarfafa gwiwa da kuma tabbatar da cewar al'ummar jihar Kano sun amfana da abubuwan ci gaba.
A nan kuma an gudanar da taron maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda iyalan Alhaji Hassan Sadauki suka shirya a gidansu da ke Hotoron Arewa a jihar Kano. Taron ya haɗa malamai da wasu daga cikin sha'irai, inda wasu daga cikin malaman suka yi bayanai kamar haka.
Wannan majalisi na wannan maulidi a wannan gida nasa, a wannan yammaci, a wannan unguwa mai albarka, alhamdulillah, ko ba komai aka ce an yi wata haɗuwa, an haɗa bayan Allah, an haɗa al'umma, an shirya wuri domin tunawa da ranar da aka haifi manzan Allah salama, abu ne wanda yake abin farin ciki, abin murna. Ko ba a karanta komai ba, malamai suna faɗa wajen maulidin Annabi, ko haɗuwa aka yi, aka ga juna, aka yi murna, aka yi farin ciki, to ya yi maulidi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi cikin dukkanin, ya yi masa alfarma, ya ba shi irin baiwar da ta cancanta ya ba shi, kana kuma ya yi masa falaloli waɗanda suka sha bamban da na ragowar halittu. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga lokacin da ya halicce shi. Lokacin da ya halicce shi, ya tara dukkanin halittu a alamun zarri wal arwahi, sai yake cewa da su, lallai wane ne ubangijinku? Halittu gaba ɗaya suka yi shiru. Allah ya ce, alastu bi rabbikum? Halittu suka yi shiru. Alastu bi rabbikum? Aka yi shiru. Sai manzan Allah ya ce, bala anta rabbuna, tabbas kai ne ya ubangijinmu. Allah ya ce, to wannan maganar da muka yi, ku sani cewa gobe kiyama zan tambaye ku akan ta. Sai Allah kuma ya tara annabawa ga baki ɗayansu, su ma sai musu shela, ya ce da wannan annabawan, kowanne daga cikin ku zan aiko shi a matsayin annabi, amma ina da sharadi. Wannan sharadin shine sai kun yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan ya zo za ku ajiye matsayin da kuke da shi na annabta, ku riƙi yin biyayya a gare shi. Suka yi wannan, Allah Ubangiji sannan ya yarda ya aiko su.
Su ma sha'iran ba a bar su a baya ba wajen gabatar da abin da suka tanadar wa taron.
Alhamdu kulluhu ya madaukakin sarki, wa ilaika yarji'ul amru kulluhu ya matsarkakin sarki.
A ƙarshe wakilanmu sun tattauna da jagororin wannan taro, ga abin da suke cewa.
Hajiya Asabe Sadauki. Ina godiya da fatan alkhairi da wannan wata mai albarka da Allah ya kawo mu na watan Rabiul Awwal, haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gode wa Allah da Allah ya kawo wannan wata mai alfarma mai albarka. Bayan haka ina farin ciki kuma ina godiya da mutanen da muka gayyata wannan maulidi mai albarka da suka zo su, muna musu fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hindatu Shehu Janido. Ina wa al'umma musulmi godiya akan irin gudunmuwar da suke bani duk lokacin da muka tashi maulidi, za mu samu haɗin kai na al'umma. Muna godiya sosai, ba karo na ɗaya ba mun yi, ba karo na biyu, wannan shine karo na huɗu. To muna godiya sosai, muna godiya da jama'a. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu alada, Allah ya bamu da soyayyen ma'aiki. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi, wanda ya zo na nesa da na kusa. Ina wa kowa ban gajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ara mana rai ya kuma kawo mu wannan shekara a cikin wannan wata na Rabi'u Awwal wanda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban san da wani irin baki zan gode wa Ubangiji kuma na gode wa waɗanda duk suka halarci wannan taro mai albarka ba. Mun yi murna ƙwarai da gaske.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu.
Fatan kowa ya zo lafiya, Allah kuma mai da kowa gida lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah da Allah nuna mana wannan rana mai tarin albarka ta maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda sai da Hindatu masoyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shirya. Muna matuƙar farin ciki da wannan rana, alhamdulillah da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine rahmatan lil alamina.
Ana dai ci gaba da gudanar da tarukan maulidi a wurare daban-daban a faɗin duniya domin hidima ga Annabi da kuma murnar zagayowar ranar haihuwarsa.
A dai jihar Kano da ke arewacin tarayyar ta Najeriya, an gudanar da babban taron marubuta da masu waƙen baka na ƙasa da ƙasa karo na biyu, wato Kano International Poetry Festival. Taron ya gudana ne a tsawon kwanaki 3, inda aka gabatar da shirye-shirye mabambanta. A waɗannan kwanaki an bayar da horo na musamman akan dabarun rubutu da kuma gabatar da waƙoƙin baka cikin zurfin nazari da tunani da kuma fikira da ƙwarewa.
We dream of flying cows while others still walk miles barefooted just to fetch dirty water and quench their taste. But then there is you. You who see potential in cracked places, you who believe a rusted bell can still ring, you're not waiting for a cape or a call. You are the reason tomorrow must be better than today.
Inda kuma a ɓangare guda, wato ranar ƙarshe a cikin jadawalin taron, aka gudanar da ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa da jawabin ƙarin ilimi, sai kuma gasar waƙen baka da aka gudanar tsakanin mahalarta da dai sauran wasu shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Taron ya samu mahalarta da dama daga ciki da kuma wajen jihar Kano har ma da ƙasashen ƙetare. Mai martaba Sarkin Kano na 16, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, shi ma ya halarci taron a matsayin uban taro, inda ya sanya wa taron albarka da kuma shawarwari managarta. Salim Yunusa da kuma Nasira Baballe su ne jagororin wannan taro. Sun zanta da wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Fage da ya kasance a wannan wuri. Ga yadda tattaunawa ta kasance ɗaya bayan ɗaya.
Sunana Salim Yunusa, kuma ni ne jagoran ƙungiyar Poetic Wednesdays Initiative. Ƙungiya ce wanda take tallafawa marubuta da mawaƙa a jihar Najeriya da kuma wasu jihohin ma gaba ɗaya. Sannan mu ne muka yi wannan taro mai suna Kano International Poetry Festival, shine taron mawaƙa da masu tunani da masu fikira. Wannan ne shekara na biyu da muke yi, kuma maudu'in da ya sa muke yin abubuwan da babban dalili shine muna so mu ga mun haɗo kan matasa wanda suke yin wa'innan rubuce-rubuce da waƙe-waƙe don ganin cewa an haɓaka tunani da fikira da kuma wanzuwan kalmomi a Hausa da Turanci a duniya gaba ɗaya.
Muka shirya taruka, za ka ga matasa masu tasowa suna halarta sosai kuma suna ba da gudunmawa, wanda alamu ne da yake nuna cewa ya zan ce kamar future ɗin nan gaba akwai hope, akwai Fatan cewa za a ci gaba da asasa nan kaga ana yin abu, yara matasa suna zuwa, alamu ne na cewa abin zai ɗore. Wanda sabanin kaga kawai dattijai ne suke zuwa, yana nuna cewa abin zai mutu. Amma ina jin daɗi nuna cewa ko bayan ba mu nan wata rana insha Allahu za a ci gaba da yin abin da ya kamata.
Akwai wasu daga cikin mahalarta taron da wakilin namu ya zanta da su, ga abin da suke cewa.
Sunana Hidaya Mahmud Muhammad, kuma ina matuƙar farin cikin halartar taron nan. Yau ne rana ta ƙarshe, kuma gaskiya ba ma na son a gama. Tun ranar Alhamis aka fara kenan, aka ɗanyi aka gabatar da waɗansu workshop da aka yi wa yaran makaranta, poetry clinic, sannan kuma aka yi community performance a gidan ɗan Hausa. Sai jiya kuma aka zo aka buɗe taron, yau kuma insha Allahu za a rufe. Gaskiya to ina matuƙar farin ciki.
Sunana Salma Ja'e, na zo ne daga garin Kaduna. Ni abin da ya fi burge ni da irin wa'innan bukukuwan baje kolin fasahohi da na waƙe shine zuwa ka haɗu da mutane kala daban-daban da ke harkoki a fanni daban-daban. So wannan taron da za a zo a yi na kwana ɗaya, biyu, uku, za ka zo kai a baje koli kenan za a ce, to ni shi yake min daɗi.
Na taso tun daga garin Kaduna saboda na zo nan wajen. Na farko dai abubuwa guda biyu. Na farko, panel discussions da aka yi wanda an tattauna kan topics da dama, da abu ne da mutum dama yana da interest a kai, yana da yes interest a kai, saboda haka za su ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen achieving abin da yake so ya achieving. Na biyu kuma poetry slam competition, wanda gasa ne aka yi tsakanin mawaƙa masu yin waƙen baka ake cewa ko poets, wanda akwai abokaina da dama a ciki, wasu kuma mentees ɗina ne wanda sun zo sun yi performing, kuma alhamdulillah asali wanda ta ci gasa ɗin ma 'yar uwata ce, so abin farin ciki ne a gare ni sosai.
Kamar da yadda mahalarta taron suka bayyana, wannan taro ya koyar da ilimuka da dama da kuma sada zumunci, sai kuma gudanar da al'amura mabambanta waɗanda suka zamanto abin da za a yi koyi da su.
Daga madarasatul Imamin Nafi'ul Madanil ta Hafizul Qur'an da ke unguwar Kurna Kwacir Kwarin Akuya, layin Sani Mahiru, yankin karamar hukumar Fagge a jihar Kano, tarayyar Najeriya, an gudanar da taron sauka hadda Alƙur'ani mai girma da kuma walima izu 40 ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Malam Sani Mahiru.
Ni na fara tarewa kuma danga haka ce, to dama abin da iyayenmu suka ɗora mu a kai, ni jikan almajirai ne. To sai na ce to ai wannan gadon gidan namu na cewa tarbiyyantar da 'ya'ya, kuma malam mai Abu Zar Kairawa ya ba mu cewa khairul qulubi aw ahadul khair, tunda ni na tare kuma ga gadon gidanmu, to ya kamata duk wanda ya zo ya samu alheri. To in alheri ya mamaye gurin, to ni insha Allah mun bawa unguwa gudunmawa.
Taron ya samu halartar manyan baƙi da iyayen yara, inda aka ba wasu daga ciki damar gabatar da jawabai kamar haka.
Malamai ba su Allah ya ɗora shi a tilas dole sai sun karanta da 'ya'ya ba. A'a, wata sadaukarwa ce suka cire sha'awar su ta zuwa kasuwa, suka cire sha'awar su zuwa aiki, suka cire sha'awar su noma, fatauci da sauransu, suka tsaye da kansu don su kare martabar 'ya'yan nan naku, amana da kuka ba su, su tarbiyyantar da su, su koyar da su, su sa musu addinin Allah da imani. To waɗannan ya kamata a ce al'umma ta san darajarsu, ta san ƙimarsu, tana martaba su, tana girmama su. Wani malami yana cewa: ra'aytu haqqal haqqa haqqa mu'allimi wa awjabu hizr ala kulli muslimi laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan li ta'lima hadha wahiyan hadha wahid. Malam ce ba wani haƙƙi, an ce haƙƙin iyaye, haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin zamantakewa, haƙƙin kaza, babu wani haƙƙi ce mafi muhimmanci, ba haƙƙin da ya fi daraja da ɗaukaka fiye da haƙƙin mu'allimi, haƙƙin malami.
Na ji jawaban da aka yi da buƙatu, ba zai yi sauran magana a kai ba. Za mu zauna, za mu duba, zan nemi ciyaman na local government da daga kaina, za mu kalli wannan matsala ta wannan makaranta, insha Allah za mu yi abin da ya dace.
Mai girma hakimin gundumar Rijiyar Lemo, Alhaji Aminu Ahmad Sadiq, Shi ne ya raba wa ɗaliban allunansu na sauka. Daga bisani aka gabatar da darasu bisa al'adar kowace sauka. A ci gaba da gudanar da taron, an karrama wasu daga cikin iyayen wannan makaranta bisa jajircewarsu wajen baiwa wannan makaranta gudunmawa. Daga bisani aka kaddamar da kalandar makarantar kamar yadda aka tsara. A yayin gudanar da taron a gefe guda, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da shugaban wannan makaranta ga abin da yake cewa.
Hadda Alƙur'anin nan ba ƙaramin ɗaukaka ba ce ga a ce mutum Allah ya bashi Alƙur'ani, yana ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah, wanda al-Imam Sadiq yana faɗa cewa ahalullahi wa safwatul mala, cewa ne iyalan Allah ne, manya-manyan bayan Allah ne. Kuma cewa yau ta hanyar ka wa'annan yara suka samu Alƙur'ani, to babu wani alheri da yake sama da wannan.
Su ma ɗaliban da suka rabauta da wannan sauka ta Alƙur'ani mai girma sun bayyana farin cikinsu.
Assalamu alaikum, sunana Nafisa Ibrahim Haruna daga madarasatul Imam Nafi'ul Madani Tafizul Qur'an. A gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana. Allah ya saka da Malam Sani Mahiru, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Gaskiya ya yi ƙoƙari sosai a kanmu.
Kwamitin matasan unguwar Zango da ke karamar hukumar Ungwaggon jihar Kanon tarayyar Najeriya sun shirya taron sada zumunta na Facebook Connect. A cewar su, sun gudanar da wannan taro ne domin samar da damammaki ga matasa da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa a yankin nasu. Daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron akwai manyan attajirai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, har ma da dagacin yankin na Zango.
A inda na ji daɗi kuma na yi farin ciki shine duk wannan abin an shirya shi ba da nuna bambanci ba, illa iyaka kawai garin ne a gaban wannan garin ne kawai a gaban wannan al'umma da suka taru a wannan guri. Muna yi musu addu'a, Allah ya saka da alkhairi. A mai girma shugaban wannan mai girma shugaban wannan Zango Facebook Connect, wanda jajirtaccen mutum ne kuma ya yi iya bakin ƙoƙari wurin ganin haɗa kan al'umma tare da dukkan 'yan kwamitinsa wanda suka tsaya ba dare ba rana don ganin an samar da wannan cikakken haɗin kai kuma an haɗa hannu an yi aiki tare. Allah ya saka musu da alkhairi.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA, Sadiq Muhammad Mai Gatari, shi ma ya halarci taron, ya yi jawabai a kan hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. Malam Yakubu Musa Sautin Sunna shi kuma jawabi ya yi na jan hankali a tsakanin matasan domin su kiyaye yadda za su riƙa amfani da kafar sada zumunta ta Facebook da dai sauransu. A sakamakon wannan taro, matasan sun samar da kayan makaranta na yara guda 150 da fitilun sola guda 30 wanda za a sanya a kowane lungu da saƙo na mazaɓar ta Zango.
To masu kallon mu, duka duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama za mu karɓi wani saƙo.
To madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kamuku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Lititi da Murtala da kuma Kabiru Lawal, sai Kabiru Shehu da ya tace hoton. Sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirye shirin kuma muka gabatar tare da
Sa'adatu Salis nake cewa masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV Shakallo.